Kenan shine ɗaya daga cikin shagunan kitso inda kuma manyan fitattun jarumai mata a nan Kano suke zuwa domin kitsa kansu. Saboda haka za mu shiga mu ga wa za mu tarar a yau.
Tauraronmu na wannan mako.
Wani abu nake so na ci, kuma in ban samu ba cikina zai zube.
A daren nan.
Dare yayi da 'yanci rani da masu gadi suna shigowa ne wajen su ɗauki kuɗaɗe su ba mu domin su kwana da mu. Sanadiyan hakan ne na samu cikin wannan yaron.
Jamila Umar, amma Jamila Nagudu shine lakanin sunanta na jarumta. A shekarar 2002 jarumar ta shigo masana'antar, shigar da ake ganin ta yi ta da kafar dama. Tauraruwarta ta fara haskawa a Kannywood bayan rawar da ta taka a fina-finai kamar su Jamila da Jamilu da Jidda da dai sauran wasu fitattun fina-finai da jarumar ta fito a ciki har da na barkwanci kamar Ƙauyawa da dai sauransu. Jamila Nagudu na cikin jarumai mata da suka fi sauran jarumai fitowa a cikin manyan fina-finan Hausa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ke arewacin Najeriya. Jarumar ta samu nasarar lashe lambobin yabo da dama kamar Best Actress City People Entertainment Award a shekarar 2015, kuma ta lashe Face of Kannywood na City People Movies Award a shekarar 2016 da kuma shekarar 2017. Har ya zuwa yanzu dai jarumar na ci gaba da jin zaranta a masana'antar. Yadda jarumar ke taka matsayi daban-daban kamar fitowa a matsayin 'yan mata ko uwa da ma cashe rawa da rangaji ya sa shirin Da Bazarku ya nemi duba rayuwar jarumar a bayan fage don jin ko yaya take samun lokacin yin wasu abubuwa kamar sauran mutane, yaya take kasancewa idan ba ta wurin ɗaukar fim, wasu irin tambayoyi ne masu kallo suka fi zumuɗin yi wa jarumar idan suka yi arba da ita. Abdulrahim Hassan ya ziyarci inda Jamila Nagudu ke zuwa kitso tsawon lokaci, kuma wannan wuri yana ɗaya daga cikin wuraren da fitattun jarumai mata a Kannywood ke zuwa kitso a jihar Kano.
Gashi mun same ki a wajen kitso. Dama kuna samun irin wannan lokaci misali kuna shiga jama'a ana wasu abubuwa?
Me zai hana? Mu ma mutane ne kaman kowa ai ko? Duk abin da mutum yake tunanin zai iya yi, mu ma za mu iya yi. In dai matuƙar bai saba wa shari'a ko addini ba.
To ai wai kamar samun lokacin ne, wani yana ganin kamar ku fitattun jarumai samun lokacin ku yana da wahala.
Gaskiya ba lokaci, amma dai dole a kowane irin rayuwa da kake ciki dole sai ka ware lokacin hutu, sai ka ware lokacin da za ka yi wasu abubuwa. Kamar yanzu ka ga yau yaushe ranar Juma'a kenan. Ehen, to za ka iya ware ranakun da wannan ranar da za ka yi kitso ne, a wannan ranar da za ka yi lalle ne, a wannan ranar da za ka je gyaran jiki ne. Akwai ranakun da ya kamata mutum ya ware wa kanshi.
Na'am. Rana guda kike warewa ko dai a yini, ko akwai lokutan da kawai kin ja layi da harkar fim sai kin gama irin waɗannan abubuwa da suka shafi rayuwarki?
A'a, ina cikin yin aikin ma zan iya samun yanzu kamar misali a ce na fito double role ko kuma a'a wani abu dai da ya shafi abin da za a iya canja wani abu.
Eh. Mm.
So ana cikin yi zan iya za mu iya tsaida aikin a je a yi wani abu like kamar lalle ko kitso ko kuma wani abu haka wanda dai za a canja wani abu a cikin aiki.
Mm. Mm.
Eh.
Mm. Da lalle da kitso da gyaran fuska wato makeup, wanne kika fi baiwa muhimmanci?
Gaskiya ni ba gwanin lalle ba ne, amma dai ina son lalle, amma ina son kitso sosai.
Mm. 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 Wani kala kika fi yi na kitso?
Ina yin na hannu, ina yin irin wannan kuma.
Mm. Mm. Kamar yana ɗaukan adadin wani lokaci kuma misali idan kika yi kan ki sake wani.
Gaskiya bana bari ya daɗe sosai, baya wuce kwana 7 na tsefe shi.
Mm. Nan ne kika fi yi ko akwai wasu wurare da saboda kamar an ce nan shine kat inda jarumai suka fi zuwa.
Eh, eh, jarumai suna zuwa sosai gaskiya.
Mm.
Ni ma dai a nan nake yi.
Mm. Tsawon wane lokaci, shekara, wata, shekara 5?
Kai, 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 ai ina ganin mun kai kusan shekara 8 da Maman Christy tana mun kitso.
Mm. Mm. Me yasa kika zaɓi nan a matsayin wurin da kika fi zuwa kitso?
Eh to, shi inda ka ga ci wajen kasuwa ne amma yana gefe.
Mm. Mm.
So abin da ya sa na zaɓa ta iya.
Mm.
Ta iya, tunda yau duk jarumi ba zai abun da za a ce bari kawai yayi wani abu da ba zai zama wani ya kwaikwaya daga gare shi ba. So in kana so ka yi abun da wani zai kwaikwaya daga gare ka, sai ka nemi wanda ya iya. So ita ta iya, shi ya sa kawai duk wani abu dan koyaushe idan ta mun kitso za ka ji ana yawan tambaya na a ina kika yi kitso, a ina kika yi kitso. So in dai a Kano nake, Maman Chris take mun. Amma akwai wasu garurrukan kuma wanda idan na je su ma wasu daban suke mun in ya kama.
Wasu daban. Amma indai kina Kano.
Amma ina Kano ita take mun kitso.
Eh, na'am. Maman Kiristi, kin gane da wa kike wa kitso kullum kullum ko sai da kika gan mu misali muka yi rubdugu muka biyo ta?
Na? A na gane ta.
Eh.
Farin sani domin mun daɗe muna tare da su.
Mm. Ya kike ji kina yi wa wannan fitacciyar jaruma kitso?
Kai, I'm proud.
Mm.
Daɗi nake ji.
Tana kawo miki wasu kwastomomi?
Tana kawo mun gaskiya.
Tana biya ko dai tana miki?
A'a, tana biya.
Na gane.
Gaskiya.
Yaya idan kika zo nan wurin kika tadda mutane tun da kamar kasuwa ce na kowa da kowa, suna gane fuskar ki ke fitacciyar jaruma ce ko?
Eh, da ba a nan gefen take ba, tana can main tsallaken kasuwa.
Mm. Mm.
So shi kuma tsallaken kasuwa akwai hayaniya da yawa.
Mm.
So duk lokacin da za ka zo sai ka rufe fuskanka. Yanzu ma fuska na a rufe na zo, sai da na zo cikin shagon kafin nan na buɗe.
Mm.
Don kafin na buɗe ma tun da ta riga ta saba da ni, ta zo ta rungume ni saboda kwana biyu ban zo ba.
Mm. Eh. Eh. Eh.
So ta zo ta rungume ni. Ban yi tunanin ma za ta iya tuna gane ni ba saboda na riga na faɗa.
Mm.
So amma duk da haka ta gane ni saboda na kai kusan wata 4 ko 5 ko 6 ban zo kitso ba.
Mm. Mm. Lokacin da kika fara zuwa, ya ta kasance?
Mm. Oh, ita za ka tambaya.
Eh, eh gaskiya.
Ita za ka tambaya da an cika mata shago kuma ita karan kanta daɗi ya ishe ta, ta rasa ma ina za ta sa kanta.
Eh. Eh. Na'am.
So bayan haka mutane sun bibbiyo mu da yawa cikin shagon.
Mm.
Inda za mu yi muyi aikin ma dai da kame kame muka samu muka ƙarasa shi.
Eh.
Sai da muka yi dare. Eh, haka ne Maman Christy?
Haka ne.
Eh.
Mun yi dare sosai har lokacin kulle kasuwa ma yayi, ina jin farko farkon da nake zuwa wajen ta.
Mm. Na'am. Maman Kiristi, kamar wani challenge kike fuskanta idan Jamila ta zo farko farko da ta fara zuwa shagonki, yin kitso, kamar abin da ya shafi mutane da suke son su biyo ta, akwai challenge?
Gaskiya yawanci in sun zo wucewa sai su tsaya.
Eh. Mm. Mm.
Wasu ma su ce za su yi hoto da ita, za su yi kaza, za su yi kaza.
Mm. Eh.
Mutane suna ta tafiya suna dawowa suna leƙe, wasu ma su shigo su gaisa.
Eh. Mm. Yana shafar aikinki maimako ki gama awa ɗaya biyu.
Gaskiya yana shafan aikina.
Mm. Amma ya kike ji idan mm.
Domin waƴansu ma ba kitson za su yi ba, ba komai ba, domin sun gansu sai ka ga sun shigo sun yi kuma.
Mm. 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 Na'am. Kamar kin ƙara farashi ne tun da lokacin da Jamila ta fara zuwa wajenki saboda ta attracting customers?
A gaskiya na ƙara.
Na'am. Ke kin fahimci wannan, Jamila?
Yes, na fahimta tunda ko ba komai an samu ci gaba da yawa.
Mm. Mm.
Tunda da tana amfani da shago guda ɗaya, yanzu ka ga Alhamdulillah za a ce Allah abin godiya ta haɗa shago guda biyu.
Mm. Mm. Mm.
So ka ga wannan ci gaba ne wanda mu ba za mu iya kwatanta shi mu jarumai ba.
Mm. Mm.
Tunda ba ni kaɗai nake zuwa ba.
Mm.
Amma dai ina ganin ina farko farkon waɗanda suka fara zuwa wajenta.
Suke zuwa. Mm. Idan mutane waɗanda ƙila in kika same su suna kitso ko a cikin nan wurin, wani irin tambaya ko hira suka fi son ku yi tare?
Eh, suna yawan tambaya na ya nake kuka, ya nake kuka, abun kuka baya mun kaɗan, motsi kaɗan zan yi kuka.
Eh. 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 Mm.
To kafin ba su amsa ni ma sai na musu tambaya.
Mm. Mm.
Sai in tambaye su a ina kuka ga na yi kuka? Eh, sai su ce a cikin fim kaza ai kin yi kuka sosai.
Eh. Mm.
Sai in ce okay, to abin da ya sa ni kuka a fim kazan nan, ke idan an miki zai saki kuka ko ba zai saki ba?
Mm.
Ita ce a zai sa ni kuka amma ba zan iya irin naki ba.
Mm. Mm.
So yawanci tambayan ke nan gaskiya.
Kamar kina gajiya da irin waɗannan tambayoyi da suka shafi alaƙar fim idan kika zo nan wurin kitso, tun da nan kamar ba wurin aiki ba ne, watakila kina son kawai a yi normal hira da sauransu?
Tambayoyin dai shine ka san mutane basa gajiya da tambaya.
Eh.
Tunda koyaushe shi mutum in wanda yanzu ma abubuwan ka ga ya zo da sauƙi tunda akwai social media.
Mm. Mm. Mm.
So yanzu mutum da mutum da jarumi gani yake kaman gidansu ɗaya ma, unguwarsu ɗaya ma sun riga sun saba saboda social media.
Mm. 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 Mm.
Amma da da babu social media mutum yana iya tara kuɗin shi ma saboda ya je ya ga jarumi, ya ga actor da yake so, a ɗauki ƙafa tun daga wani gari a biya kuɗin mota a yi waye.
Mm. Mm. Mm.
Amma yanzu abubuwan sun matso kusa.
Mm.
Kawai za ka ga Jamila Nagudu, ai an ce ga Jamila Nagudu a can kai. Ai Jamila Nagudu, ai na ganta ma shekaran jiya a social media na kaza, kawai normal an riga an saba.
Eh, an saba.
Ba zan iya taɓa mantawa ba lokacin da ni ma ban fara fim ba, na taɓa ganin wata 'yar fim so za su wuce a abin hawa.
Mm. Mm. Mm.
Haka na dinga bin mota ina ce ita ne wallahi ita ne.
Eh.
Ashe ana ganin su, ana ganin su.
Eh.
So ni lokacin ka ga babu social media, amma yanzu komai ya zo da mutane da sauƙi.
Eh. Na'am.
Suna ganin kamar gidanku ne kawai ma kun riga kun saba.
Eh. To ita maman Kiristi tun lokacin da ta gane ke da kike zuwa a kitso wajenta, ta gane ke babbar tauraruwa ce,
Mm. Mm. Mm.
ta ƙara miki farashin kuɗin kitso?
Ta ƙara.
Eh.
Ta ƙara, ta ƙara, ta ƙara gaskiya.
Eh. Na'am. Mm. Kin damu da wannan ko baki damu?
Mm. Ban damu ba, ban damu ba gaskiya.
Eh. Mm.
Saboda ina Allah Allah na zo shagon ma ko ba komai zan yi hira da mutane, different ideas, wannan ya ce mun kaza, wannan ya ce mun kaza.
Eh. Mm. Mm.
Ban damu ba dan ta ƙara kuɗinta, ina kashe kuɗina ma a shagon in na ga dama.
Mm. Na'am. Na'am.
Eh.
Masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawa ta kasance akan abin da ya shafi ɗaya daga cikin abubuwan da take idan ba ta set ko ba ta location ko ba ta harkar fim. Kuma waɗannan tambayoyi ba za mu shiga cikinsu ba akan abin da ya shafi fim. Ku biyo mu, mu biyo ta ita ma a lokacin da take aiki, sannan mu gabatar muku da wasu daga cikin irin tambayoyi da suka shafi kariyarta, wato ayyukanta na fina-finai da yadda take gudanarwa da abubuwan da take yi kamin nan ta fara